Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma jama'a barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu zan yi amfani da wannan dama, zan yi bayani akan yanda ake buɗe account na da broker. Kasancewar bayan da za a yi ka fara trading ba tare da kana da account ɗin nan ba. Insha Allah yau zan yi bayani akan yadda ake buɗe shi tun daga farko har ƙarshe. Da farko zan yi wannan posting link a description, link ɗin da za ka je ka buɗe. Da kwai wasu suna da shi, da kwai kuma wasu ba su riga ma sun buɗe ba. To insha Allah idan ka je link ɗin ƙasan description ka yi clicking, zai kawo ka wannan page ɗin. Da zarar ya kawo ka, za ka yi scrolling down ne. Za ka yi scrolling down. Down. Gashi nan, in kuka duba za ku ga wuraren registration. To, da ku inda aka sa first name, nan kenan, ga last name, nan kuma country of resident, wanda ƙasa kake zaune, nan kuma phone number, nan email address ɗinka, sai kuma password ɗin da za ka zaɓa. To, a nan za ka rubuta sunan da kake amfani da shi, kuma ya kasance sunan iri ɗaya ne da na jikin voters card ko national ID card ɗinka. Sannan ya kasance shi ne kake amfani da shi a bankinka. Sunan kenan. Let's say za ka sa Ibrahim, Ibrahim a nan, sai Muhammad a nan. Kana biyar ɗin Ibrahim Muhammad ne. Sai ka rubuta Ibrahim Muhammad kamar haka. Mu ce ai Ibrahim, last name kuma sai mu ce Muhammad. To ya kasance a jikin national ID card ɗinka ko voters card ɗinka Ibrahim Muhammad kake amfani da shi. A bankinka kuma da kake, sunan da kake amfani da shi a bankinka shi ma ya kasance Ibrahim Muhammad ne. Kar a samu mistake. Nan in ka zo ƙasa za ka yi choosing ɗin country, gashi nan Nigeria. Nan kuma phone number ɗin da kake amfani da shi. Sai mu ce 8102328583. Let's say gashi na sa phone number. Sai mu ce nan kuma email address. Email address ɗinka. Sai mu ce ga email address. Nan kuma password za ka yi creating. Password ɗin da in ka zo za ka yi login ɗin wannan dashboard ɗinka wanda za ka sa. To sai ka ce bari ka yi amfani da, idan ka sa small letter gaba ɗaya, let's say ka ce let's say Ibrahim, Ibrahim, number bai cika ba, gashi nan bai cika ba. Idan aka duba nan za a ga sun sa guda daga guda takwas abin da ya sama, kuma za a ga nan sun sa kuma number. Abin da ake nufi ya kasance password ɗin ya kasance an samu capital letter a cikin shi, ya kasance an samu small letter a cikin shi, ya kasance kuma an sami number a cikin shi. Let's say Ibrahim, sai muka samu guda nawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sai mu ce bari mu ƙara da G, mun samu 8. To sauran number. To abin da nake son a gane shine farkon alphabet idan zaka rubuta shi sai ka sa capital letter.
Capital letter I, mun samu I. Sai Ibrahim, a capital letter ɗin nan, a first letter ɗin nan, first letter I, za a ga na sa capital letter. To capital letter ya kamata ka sa, sai sauran kuma ya kasance small letter. Sai kuma nan mun samu guda bakwai, sai mu ce 1, mun samu guda takwas kenan. Don aka duba za a ga nan ya koma light green haka, saboda na yi completing ɗin abin da suke buƙata. To bayan nan kuma sai ka zo ka yi clicking akan wannan send pin ɗin nan. Idan ka yi clicking akan send pin ɗin nan, za su okay, already ni ina da registration da su, shi yasa suka ce min "This email was registered in the past." Shine sai suka ce, shine sai in kai clicking ɗin send code ɗin nan, za su tura maka code a wayanka a wannan number ɗin nan. Wannan numbers ɗin za su tura maka pin. In suka tura maka shine sai ka zo nan. Na'am, in suka tura maka shine za ka zo nan ka rubuta. Let's say number ne guda huɗu, shine za ka zo ka rubuta. Idan 1234 ne, za ka rubuta 1234. Kana gama rubuta, sai ka zo ka clicking ɗin wannan box ɗin. In kai ticking ɗin shi, let's say haka, to sai ka danna kawai registered. Kana danna registered, za su tura maka ID ɗinka a email address ɗinka. Za su tura maka ID ɗinka da password ɗinka a email address. In ka shiga za ka ga email address ɗinka. To the important thing a nan shine wannan password ɗin nan da ID ɗin nan ya kasance wannan sirrinka ne, kai kaɗai ka san da shi, sirrinka ne, sirrinka ne. Kar ka bari ka ba wani password ɗinka. Idan ya kasance ka gama wannan ɗin komai da komai, registration komai da komai, an yi activating ɗin account ɗinka normal na Nigeria, to wannan ba wani mahaluki da zai iya cire kuɗi daga wannan account ɗin zuwa account ɗin shi. Account ɗin da aka yi deposit da shi, to da shi ne za a iya cire kuɗi. Ko kai ne ka je za ka sa account number ɗin wani za ka cire kuɗi, ba zai ciro ba. Dole dole sai account ɗin nan naka za ka iya cire kuɗi da shi. To wannan kenan. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu shiga cikin platform ɗin, sannan mu yi bayani akan yanda shi kuma ake gudanar da settings ɗin shi insha Allah. Ne muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.